بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن أعداءهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Biyo bayan abin da suke faruwa a duniyar musulmi tsakaninsu da makiya, musamman haramtacciyar ƙasar Isra'ila, wanda a ƙarshe-ƙarshen nan aka kashe Sayyid Hassan Nasrallah a tare da shi da wasu kwamandoji da bayan Allah, Allah ya jaddada musu rahama. An samu ɗaya daga cikin malaman addinin Wahabiyya Salafiya a Najeriya, wanda yake zaune a birnin Kano, wanda aka fi kiransa ko ake kiransa da Dr. Sani Rijiyar Lemo, ya yi maganganu wanda maganganunsa, tare da dukkan girmamawa, maganganu ne cike da wato ainihin son rai da jahilci da ƙarya da kuce da sharri, wanda ba bakon abu bane. Dama duk sanda irin waɗannan abubuwa suka faru, idan ya magana, abin da yake fitowa daga bakinsa kuma abin da muke tsammani dama zai fito daga bakinsa kenan. Wanda insha Allah a takaitaccen wannan bidiyon da zamu yi, zamu ba da amsa ɗaya bayan ɗaya cikin mafiya muhimman maganganun da ya waɗanda suke wasu tufka da warwara ne abin da yake faɗa a baya, wasu kuma maganganu ne na sharri ko kuma zalunci ya faɗe su akan musamman Hezbollah, inda ya mai da hankali a cikin wannan maganganun nasa na ƙoƙarin nuna cewa wato ainihin Hezbollah ƙungiya ce ta ta'addanci, sun yi aikin ta'addanci a ƙasashen, wato ko a ƙasar Syria, sun kashe Ahlus Sunna, da maganganu na sharri da ƙage kamar yadda zamu ji.
Saboda Hezbollah ƙungiya ce ta ta'addanci wacce suka yi ta'addanci a Syria lokacin da Bashar Asad abin nan ake faɗa da shi. Bama bamai da suka riga zubarwa, abin nan, kashe mutane da suka yi.
Faɗinsa ƙungiyar Hezbollahi ƙungiya ce ta ta'addanci, sun yi ruwan bama-bamai a Siriya, wannan magana ce wacce take ta son zuciya, magana ce wato ainihin ta wato ainihin jahilci. Duk wanda yake bibiyar siyasar duniya da abubuwan da suke faruwa ya san wannan magana tashi ba daidai ba ce, ko da ba ɗan Shi'a ba ne, ko da mutum baya tare da Hezbollahi, in dai baya bin son zuciyarsa da maslaha ta ƙashin kai, to zai faɗi gaskiya. Ya san duk abin da wannan bawan Allah ya faɗa, ya san cewa ba daidai ba ne ba, akasin abin da ya faru ne ma ya faɗa. Hasali ma waɗanda Hezbollah sun shiga sun taimaka mutanen Siriya ne. Hasali ma abin da yake faruwa, su mutanensu 'yan ƙungiyar ta'addanci ta Wahabiyanci ta ISIS da Daesh su ne suka aikata waɗannan abubuwa akan 'yan ƙasar Siriya, akan 'yan Shi'a. Amma wannan bawan Allah sai ya juya ya nuna ai Hezbollah ne suka yi waɗannan abubuwa, inda yake cewa wai wani ya faɗa masa cewa an yi wa mata fiye da 100,000 wato fyaɗe, an rusa gidaje da masallatan Ahlus Sunna, kamar yadda zamu je yana faɗa.
Hezbollah ta yi musu na kisan kiyashi da cin zarafi da faɗi. Wani ɗan Siriya da ke karanta jiya da cewa an yi wa matan da aka yi wa fyaɗe a Siriya lokacin da Hezbollah suka shiga ƙasar Siriya don su taimaka Hafiz al-Assad, Bashar Assad, sun haura 100,000 wanda aka yi wa fyaɗe. Ba magana wanda aka kashe, ba magana gidaje da aka ƙona, ba magana masallatai na sunna da aka ƙona.
Wanda wallahi tallahi wannan magana tasa magana ce ta san rai, magana ce ta jahilci da toshewar basira, ko kuma son zuciya, ya sani ya take, ko kuma ya biyo kamar yadda ya ce karantawa wani ya faɗa. To karantawa baka tsaya ka daƙaƙa ba, ka bi waye ya faɗi wannan maganan ma, shi a gabansa aka yi, wane ne shi? Idan ɗan Siriya ne amintacce ne, amma duk sai ka ajiye waɗannan ƙa'idojin na musulunci da ya ajiye na tantance magana da labari na ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ka ajiye wannan a gefe, a ɗauka ma wanda suka kawo ma labaran nan ko ƙasa gidajen labaran da kake bibiya kana tattaro waɗannan ƙarairayi amintattu ne, ingantattu ne kai a wajenka. To ya za ka yi kuma da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala na cewa menene? Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kiyayya da gaba da kake Shi'a ta sa ko da yaushe duk labarin da maganganun da ka kwaso sai ka yaba wa Shi'anci ko ka yaba wasu da suke da alaka da Shi'anci, na nuna cewa Hizbullahi yan ta'adda ne, wanda wannan magana ce ta son zuciya. Kowa ya san cewa akasin abin da yake faruwa shi ka zo kana faɗa. Hizbullahi sun je yin taimako ne a Siriya. Hizbullahi ba su aikata waɗanda abubuwan da kake faɗa ba, wai dan muna yan Shi'a ba, a'a, sai dai abin da yake waƙi na gaskiya abin da ya faru kenan. Duk mai bibiyar labarai ya san abubuwan da suka faru tun a wancan lokacin. Tun a wancan lokacin abin da suka faru akasin haka ne.
'Yan Shi'a ka dinga waɗannan abubuwan da ka faɗa na cin zarafi da take haƙƙi da abin da ya kama da haka a Siriya har da ma Iraki. Amma sai ka ce a ai Hizbullahi ne suka yi wannan, saboda ƙiyayyarka da 'yan Shi'a, saboda gabar da kake yi wato ainihin da 'yan Shi'a. Kuma wai abin mamaki, wai har ba Wahabiya, mabiyin addinin Wahabiya Salafiya, shine zai zo ya ce wani ɗan ta'adda. Har ga Allah, shine zai zo ya ce wani ɗan ta'adda. Bayan aka bibi ga baki ɗaya tarihin kafuwar Wahabiya da kafuwar daular Saudiya, ga baki ɗaya ta kafu ne akan asasi da kuma wato ginshiƙi da tushe na zalunci da kama karya da ta'addanci a ƙasashen musulmi. Akan wannan asasin aka kafa wannan daula ta Saudiya. Kowa ya san wannan, duk wanda yake bibiyar tarihi ya san akan wannan asasin tun daga cikin gidan Saudiya din, lokacin da suka zo suka kafa wannan daula ta farko bayan faduwar ta da kuma daula ta biyu, kowa ya san irin yadda suka aikata aiki mummuna na ta'addanci da taimakon ƙasar Birtaniya. Kowa ya san wannan. Babu irin alfarmar da ba a keta ba, babu irin ta'addancin da ba a yi ba. Kowa ya san haka, sai dai in mutum baya bibiyar wato ainihin tarihi. Sama da shekara 100 wannan cewa a kan wannan asasin aka kafa ƙasar Saudiya. Amma me yasa baka taɓa fitowa ka yi magana akan wannan, ko ka siffanta su da 'yan ta'adda ba, ko ka siffanta ƙasar Saudiya ko daular Saudiya da ta'addanci ba? Wanda duk wanda ya bibi tarihi, za mu ta kawo misalai shigar Wahabiyawa da mutanen ku masu da ku ƙasar Saudiya, ba irin hare-haren da bata kai wa Iraki ba tun sama da shekara 200. Kowa ya san abin da ya faru a harin Najaf, hare-haren Najaf da suka kai da hare-haren Karbala da suka kai a shekara sama da 200 da suka wuce da shekara 100 da suka wuce, irin hare-haren da suka ringa kaiwa kafin wannan daula ta kafu. Tun lokacin Abdulaziz dan Muhammad sun kai hari a birnin Karbala, harin da ake cewa Ghadiru Dam. Duk wanda ya rubuta ko da a Google ne zai gani irin hare-haren, mutum ya searching wato na wato kisan kiyashin da wato ainihin Saudiya ko kuma Wahabiyawa na daular wato ainihin Ali Sa'ud suka yi a birnin Karbala a ranar 18 ga watan Zulhijja, wanda a wannan ranar da suka je lokacin sai da suka daidaici ranar da mutanen garin Karbala suke tafiya wato taron Gadir a birnin Najaf. Suka je suka kai mummunan farmaki birnin Najaf ko birnin Karbala a wannan lokacin, suka kace-kace da birnin Karbala, suka sheƙar da jini, aka kashe sama da mutum 5,000, sama da mutum 5,000 Wahabiyawa mabiya aƙida ku suka kashe a lokacin Abdulaziz dan Muhammad. An yi rubuce-rubuce akan wannan hadisa, har waɗanda suke mustashriqun da Turawa da waɗanda ba musulmi ba sun yi rubuce-rubuce irin aikin ta'addanci da suka shiga suka yi, suka ƙwace haramin Imam Husaini alaihi salam, suka ƙwace wannan guri, suka yi sace-sace a gurin, suka sace duwatsu da dumai da abubuwa masu alfarma da kayan tarihi suka tafi da su, suka sheƙar da jini na mata da ƙananan yara. Lokacin duk mazan garin sun tafi taro Najaf. Shi yasa ake kira ranar Ghadiru Dam. Jini aka sheƙar sosai, sama da mutum 5,000 aka zubar, aka kashe, banda waɗanda aka raunata, banda sace-sace, aka yi kace-kace da birnin Karbala. Kuma daula Ali Saud ita ta yi. Masu aƙidar ku, ƴan uwanku su suka yi wannan abin. Me yasa baka fito ka faɗi wannan ba? Haka hare-haren da suka kai birnin Najaf da lokacin Ayatullahi Kashiful Ghita, wannan ita ma shahararriya ce, mutum zai iya rubuta ya searching harin Wahabiyawa a birnin Najaf, zai gani da Turanci ko da Larabci mutum ya rubuta zai ga wannan a Wikipedia, zai fito masa. Haka harin da suka kai a birnin Karbala, zai ga wannan. Abu ne wanda yake sananne, a daular ta gini ne akan zalunci da ta'addanci da shan jini. Ba a tume kuwa sai ku za ku tumi wasu. Haka a birnin a ƙasar Iraki a kwana-kwanan nan, a baya bayan nan aka yi wato harin shekarar 2006, 2006, harin da aka yi a birnin Samara na jihar Salahuddin na Iraki. Su waye suka yi wannan harin in ba ku ba? Aka shekar da jinin mutane, aka kashe 'yan Shi'a, aka yi kace-kace da haramin askariyai na Imam Hassan al-Askari da Imam Ali al-Hadi. Wannan guri mai tarihi, wannan gari sai da kuka yi mai kace-kace. Masu aƙida ku ne, 'yan uwanku ne suka yi wannan, kowa ya sani, a shekarar 2006. Sannan su wane ne suka yi wato ainihin a kisan kiyashin Spiker a Iraki? Wannan kisan kiyashi mafi muni a wannan zamani, su wane ne suka yi shi? Mutane za su iya bibiya su yi searching su rubuta wato Spiker Massacre ko Majzaratu Spiker na wannan garin da yake cikin wato Iraki. Kisan kiyashi mafi muni a wannan zamanin, hatta Turawan mutum ya rubuta a Wikipedia zai ga sun rubuta shi ne kisan kiyashi mafi muni na biyu a zamanin nan da aka yi shi, a zamanin da muke ciki.
Bayan sun kawo abin da ya faru a 11 September a America, sai suna kawo wannan shine na biyu. Kuma Wahabiyawa masu irin aƙidar waɗannan mutanen su suka je suka yi wannan a garin a Spiker. Sama da matasa 'yan Shi'a 700,000, 1,700, afuwan, 'yan Shi'a 1,700 matasa, ɗaliban makarantar koyon aikin tsaro ko kuma koyon aikin wato ainihin force, su ne suka je aka je aka kama, aka yi musu yankan rago har mutum 1,700 ko sama da haka, kuma duk 'yan Shi'a ne matasa. Da aka kamo su ma aka dinga bi ana warewa, ana tantancewa, duk wanda ba ɗan Shi'a ba ne sai a ware shi gefe, amma 'yan Shi'an nan matasa haka aka dinga bi ana danne su. Yana nan an ɗau hotuna da komai, abu ne sananne. Spiker, mutum sama da 1,700 aka yanka a ƙasar Iraki. Abubuwa da yawa na ta'addanci, duk abubuwan da ake yi a kashe-kashe da farwa 'yan Shi'a da zaluntar su, mutanen ku ne suke yi, mutanen ku ne suke yi da sunaye mabambanta, su zo da sunan Daesh ko ISIS ko ISIL ko abin da ya kama da haka, amma dai su ne suke yi, 'yan Alƙa'ida sawa masu aƙidar ku. In ma ba da waɗancan aƙidar ba ne, mutanen ku da suke zaune a ƙasar Iraki, ba muna so mu tayar da ɗa'ifiya ba, su ne suke zuwa su tashi ko su ba waɗancan masauki a cikin Iraki su zauna. Yau duk wani aikin ta'addanci da aka yi a ƙasar Iraki, za ka samu cewa menene da hannun mutanen ku a ciki, ko su suka yi da taimakon waɗannan manya-manyan ƙasashen zalunci, Amerika da ire-irensu, da haɗin gwiwar mutanen ku da ita ake yi, su ake yi. Haka ku ya kamata a kira 'yan ta'adda. Yau in bam aka tasa, yau wata ɓanna aka yi a Iraki, ka in an sha Allah aka bibiya za a samu da hannun masu aƙidar ku ta Wahabiyanci da Salafiyanci da takfiriyanci, za a samu su ne suke yin wannan abubuwan. Duk inda aka je haka za a samu. Amma menene sai ya zamanto cewa ka zo kana tuhuma 'yan Hezbollah su ne 'yan ta'adda. 'Yan Hezbollah su 'yan ta'adda ko ku ne 'yan ta'adda? Wallahi ku ne cikakkun 'yan ta'adda. Aƙidar ku ce aƙidar ta'addanci, aƙidar ku ce aƙidar farwa wanda bai yi imani da abin da kuka yi ba, imani da shi ba. Amma ka zo ka musu sharri, ka ce musu 'yan ta'adda. Waɗannan misalai ne muka bayar, abubuwan da suka faru a kwana-kwanan a Iraki da kuma abubuwan da aka yi na ta'addanci, kuma daular ku ta Saudiya ce ta yi. Me yasa baka tume su da 'yan ta'adda ba sai Hezbollah? Wanda wannan son zuciya ne a ciki. Sannan daga cikin abubuwan da wannan mutumi, wannan halitta ya zo ya faɗa, ya nuna cewa wai wasu suna raba alewan murna da Asiriya, ko baka saka ce ba su yi ba daidai ba. Ma'ana yana nufin waɗanda suka fito suna bikin wato ainihin shahadantar da Sayyid Hassan Nasrallah, wato ainihin yana nuna cewa wai baka isa ka ce ba su yi ba daidai ba. Ma'ana Sani Rijiyar Lemo yana cewa kashe Hassan Nasrallah abu ne daidai kuma ya cancanta a yi murna a raba alewa, kamar yadda za mu ji.
Waɗanda suka san abin da Hezbollah ta yi da umarnin Iran a Siriya, to yanzu raba alewa suke yi, kuma baka isa ka ce ba su yi daidai ba.
Wanda wallahi wannan magana abin takaici ce, abin dariya ce. Miskinan da suke gabansa suke sauraron sa su ne abin tausayi ma, su ne ma abin mamaki, ba shi ba. Domin shi za ta iya yiwa da jahilci yake yi ko da son zuciya yake yi ko da abu makamancin haka, amma su da suke gabansa su ne abubuwan mamaki. Wannan mas'ala ta cewa 'yan Siriya da sauran irin ƙasashe ƙasashen Larabawan nan da suka fito suka yi murna, abu ne wanda yake wadihi, ƙarya ne. Ba saboda Hizbullahi 'yan ta'adda ba ne suka yi wannan abu. Duk wanda ya san tarihin mutanen Sham, Siriya bitahdid, ya san al'ada su ce duk sanda aka kashe wani daga cikin Ahlul Bait alaihi salam ko mabiyansu ko wani shahararren malami daga cikin malaman Shi'a, ɗabi'a su ce suna fitowa ya zamanto sun yi wannan bikin. Kuma ya samo asali tun ran da aka kashe Imam Ali alaihi salam. Ran da aka kashe Imam Ali alaihi salam, tarihi ya tabbatar da mutanen Siriya sun yi bukukuwa, sun yi wato abubuwa kala-kala na murna, yadda ka san idi ran kashe Imam Ali. Har wasu suna mamaki da aka ce a masallaci aka kashe Imam Ali, suna cewa wai dama Ali yana sallah, saboda su a wajen Imam Ali sun ɗauke shi wani abu daban. Ya zamanto sarkin Sham ya sa musu wannan aƙida. Tun a wannan zamanin ake yin bikin kashi duk wani babba da ya mutu daga cikin Ahlul Bait alaihi salam ko mabiyansu. Ana samun mutanen Siriya suna yi, mutanen Sham suna yin biki. Abin da ya fi bayyana na kashe al-Imam Hussein alaihi salam, mutanen Sham a ɗabi'ar su, duk da ba dukansu ba, amma dai ɗabi'ar su ce mafi yawancin garuruwan su murna an kashe wanda daga cikin Ahlul Bait ko kamar yadda ya faru lokacin da aka kashe Imam Hussein alaihi salam, sun fito sun yi biki, sun yi murna, ɗabi'ar su ce. Littattafanku da malamanku sun hakaito. Ibn Kathir ya kawo a cikin Albidaya wan Nihaya, wanda shine ma asalin cika ciki da ake yi.
Tun lokacin da aka kashe Imam Hussein alaihi salam aka ƙirƙiri cika ciki, wanda hamuwa ya gangaro mana ta ƙasashen al-Maghrib al-Arabi, ya gangaro mana ya shigo cikin Najeriya, wanda har yanzu akwai wannan masu mummuna aqida ta cika ciki, wanda ya samu asali ne daga mutanen Sham. Su suka samar da wannan aqida ta raba alawa da murna da kake magana. Ɗabi'a su ce, ba wai saboda Hizbullah baka sani ba ne ba, ko ka sani ka take. Ɗabi'a su ce yin murna, ko ba a yi musu komai ba. In dai wani babban malamin Shi'a ya mutu, sai sun fara ba alawan nan, sai sun fito titunan nan sun yi waɗannan wato ainihin murnar da suke yi. Ila kai ne baka sani ba dakta, ko ka sani ka take. Ɗabi'ar su ce, asalin cika ciki dawa daga su yake, kuma ya samo asali ne daga kashe al-Imam Hussein alaihi salam. Haka lokacin da aka kashe Zaidu Shahid rahmatullahi alaihi, sun yi fito sun yi murna. Haka lokacin da aka kashe, wato bayan kashe Imam Hussein kenan, da duk abubuwan da aka yi na kashe manya-manyan malaman Shi'a irin Sheikhul Mufid rahmatullahi alaihi, har ma wasu daga cikin malaman ku sun yi wannan murna, manya-manyan malaman ku. To haka ɗabi'a mutanen Siriya ce da waɗannan ƙasashen da har yanzu ɗabi'a cika ciki tana nan. Asalin abin kenan dama. Su ne za ka kashe wani daga cikin Ahlul Baiti ko wani babban malami daga cikin malaman mabiya Ahlul Baiti na Shi'a, sai sun fito sun yi wannan bikin, sun yi wannan murna. Kowa ya san wannan, kowa ya riga ya san wannan. Amma ka zo ka ce wai saboda suna jin Hizbullah sun musu ta'addanci. Ta'addancin me suka yi musu? Taimaka musu ma Iran ta yi. Kana cewa Iran ta tunzura Hizbullah, a'a wallahi taimaka musu ma suka yi. Amma ka zo ka nuna ai wannan murnar da suke saboda a wanda ya zalunce su ya mutu. Ba haka ba ne ba. Sai da Hassan Nasrallah bai zalunce su ba, amma ɗabi'ar su ce mutanen Sham. In dai wannan ta faru, irin wannan ta faru, sai sun fito sun yi murna. Da haka wannan magana ta san zuciya ne. Masu raba alawa da wannan abin sun saba, ɗabi'a su ce, su suka samar da ciki ciki har ya zo mana cikin ƙasashen mu, ƙasashen Hausa, mutanen mu suke wannan cika ciki din. Tun lokacin kashe Imam Hussein da Imam Ali alaihi salam da wasu manya manyan Ahlul Bait, mutanen Sham suna wannan ɗabi'a, kuma har yau suna yi, kuma ba za su daina ba. Ɗabi'a su ce, sun saba. Daga cikin wannan mutum magana da akwai magana da ta warware abubuwan duk da yake faɗa a baya, ita ce cewa wai ba suna magana ba ne saboda Hizbullah Shi'a ce. A'a, su suna magana saboda Hizbullah ƙungiyar ta'addanci ce.
Saboda haka ba muna magana ne saboda Hizbullah Shi'a ba ne, saboda Hizbullah ƙungiya ce ta ta'addanci wacce suka yi ta'addanci a Syria lokacin da Bashar Asad abin nan ake faɗa da shi.
Abin mamaki, yau kuma wai shine ke ƙoƙarin farraka, wato ainihin raba a tsakanin Hizbullah da Shi'a, nuna yanzu shi faɗansa ko ƙiyayyarsa ga Hizbullah ce, ba daga shi ba Shi'a ba ne. Wanda ya saba abubuwan da yake faɗa a baya a da nuna ya ringa fitowa yana cewa Hizbullah ba za ta taɓa yaƙa Shi'a ba, ko shi Hizbullah ba su taɓa yaƙa Amerika ba, ko Iran a Isra'ila, Iran ba za ta taɓa yaƙa Isra'ila ba, Hizbullah ba su taɓa yaƙa Isra'ila ba. Maganganu irin wannan yana cewa suna jefa musu roka na yakushi da wane ne, sun ki shiga wa 'yan Hamas tun a 7 Oktoba da wane ne. Yanzu kuma da Hezbollah suka shiga a wani gadan-gadan, ya zama an kashe musu babban jagora, an kashe babban jagora Sayyid Hassan Nasrallah rahmatullahi alaihi, sai kuma ya fito yanzu ya yi da wannan salon na yaudara na cewa a su ba suna faɗa ba ne da Shi'a da abin da ya kama da wannan, kamar yadda za mu ji a wannan bidiyon.
Shi'a ba su taɓa yin yaƙi saboda sauran ƴan uwansu musulmi ba. In ka ga suna yaƙi, su aka taɓa. Amma wai dan an taɓa ka su yi wani faɗa, babu wannan. Yanzu wani lugudan da ake wa Gaza, ai ya kamata Hizbullahi inda gaske ne su ma su yi ta kawo hare-hare ta ɓangaren su. Yanzu sai ɗan wani ya kushi haka kake ji a ɗan jefa wani ɗan abu haka da bai taka kara ya karya ba, tare da cewa Hizbullahi suna da wato abin da suka mallaka na makamai na ƙarfi ya ninka wanda Hamas take da shi, ya fi 10, ya fi ninkin 10. Ina za a haɗa ƙarfin da Hamas suke da shi da na Hizbullahi?
Wanda wannan menene? Wallahi sai dai ama dariya. Kowa ya san ka fito ka nuna Hezbollah ba su taɓa kai hari ba, san zuciya ne, ba su taɓa yin faɗa da saboda wani kare Ahlus sunna, bayan kowa ya san cewa menene, suna ba da gudunmawa, suna ba da rayukansu da duk abin da suka mallaka saboda kare waɗanda suke musulmi Ahlus sunna wal jama'a da suke zaune a Palestine da Gaza misali. Amma menene, sai ka nuna ba su taɓa yi ba. To yanzu da suka yi kuma sai ka zo ka canza fuska, wai ai Hizbullahi da su kuke, Hizbullahi yan ta'adda ne. Ya ilahi, mun san duk ta inda aka ballo sai kun yi suka. In ba a kai hari ba za ku yi suka, in an kai hari za ku yi suka. Wanda wannan duk abin dariya ne wallahi kuke yi. Sannan yana ta maganganu ya ce wani ne ya faɗa masa, sai magana sai ce wani ya faɗa masa cewa an yi wa mata 100,000 fyaɗe.
Wani ɗan Siriya nake karanta jiya na cewa an yi wa matan da aka yi wa fyaɗe a Siriya lokacin da Hezbollah suka shiga ƙasar Siriya don su taimaka Hafiz al-Assad, Bashar Assad.
Sun haura 100,000.
Waye ya faɗa maka wannan? Wane ne ya faɗa maka wannan? Ka sauka dukkan ka'idar musulunci, wanda wannan shine ɗaya daga cikin asalin matsalarsa. Labarai ke bi yana bai ba ma ya tantance ingantattun gidajen jaridu ko kuma gidajen labarai. Kawai duk inda ya kwaso labari kawai sai zo ya yaɓa dan ya ɓata Shi'a. Duk ma irin su irin waɗannan maganganun nasu muna gani suna ƙasashen Laraba, daga nan ne ma kuke kwaso wannan tunanin. Wannan daga nan ne kuke kwaso wannan tunanin. Kawai kana kwaso labari, wani ya gaya ma, wani kawai ya rubuta a media, kai kuma ka kwaso ka faɗa. Wane ne shi? Amintacce ne? Gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Ka yi bincike ko ba ka yi bincike ba? Wanda wannan wallahi abin dariya ne, abin takaici, wanda kai za ka ɗauki nauyin zunubi da nauyin abin da kake ɗauka a gaban Allah subhanahu wata'ala. Allah Ubangiji yana nan a madakata. Kuma abin tausayin su ne mutanen da suke zama a gaban wannan halitta yana waɗannan maganganun. Su ne ma abin mamaki, wai ake suke saurara? Su ba sa bincike ne? Su a wace iriyar duniya suke rayuwa? A rijiya suke rayuwa ne? To ko a rijiya mutum yake rayuwa, ai ya kamata a ce yana da ɗan kaɗan daga labarin abubuwan da suke faruwa a waje. Amma kawai sai dai zauna a gaban ana la ufakkiru shaykhi huwa alladhi yufakkiru anni. Abin mamaki, kawai mutum baya tunani sai abin da aka gaya masa kuma sai yadda. Abin dariya, abin takaici, abin ban haushi a lokaci guda wallahi. A taƙaice dai wannan bawan Allah muna faɗa masa ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah. Akwai mutuwa a gabansa. Da abubuwan da yake faɗa yana nan ana sajjalawa wallahi. Ranar alƙiyama Allah zai tsayar da shi bayani dalla dalla na abubuwan da yake faɗa na son zuciya, ya biye wa tsananin ƙiyayyar da yake yi wa shi'anci, yake yi wa 'yan shi'a sharri, yake yi wa 'yan shi'a ƙage da kuce. Kuma dama ɗabi'a mabiyin addinin Wahabiyya, salafiya, ɗan ƙungiya, duk sanda za su yi magana akan shi'anci, ko dai ƙarya ko sharri ko kuce ko kuma abin da ba daidai ba, ko su ɗauki sama su juya ta ƙasa, kamar yadda wannan halitta ya zo ya dinga yi. To muna faɗa masa ya ji tsoron Allah, akwai lahira. Haka su ma masu bibiyarsa su buɗe tunaninsu, su ringa bincike. Duniya ta buɗe yanzu, waya tana hannunka, zaka iya binciko komai, zaka iya sanin komai. To dan me aka zauna irin waɗannan halittu su zo suna muku ƙarya, suna muku wato ainihin maganganu waɗanda ba su da tushe? Haka su ma sauran malamai da sauran masu da'awa da suke kiran kansu malamai ko suke yin da'awa su ji tsoron Allah. Da abubuwan da za a faɗa, in kiran ka faɗi kawai iya abin da ka sani, kar ka ƙara, kar kai sharri. A kaza kaza shi yake faruwa. In baka sani ba kai gum. Harkar siyasar duniya daban, harkar ilimi daban. Siyasar duniya ita ma tana buƙatar wani ilimi na musamman. Amma dan me za ku zauna ku yi ta dinga faɗan maganganu waɗanda ba su da tushe, ba su da asali? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.